Biyar shekara ta 1441 hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam, 2020 miladin Annabi Isa alaihi salam. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الهداة المهديين وعلى المتمسكين بهم من الصحابة والتابعين وكل من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
Ganta lafiya babban sadauki, Allah ji kan mala, Allah ji kan baba.
Amin.
Allah ji kan liman, Allah ji kan mamshan.
نعم. إن من تأمل حديث المسح على الخفين, jama'a, wanda duka yi la'akari da hadisin da muke magana kansa, wanda shi ne na shafa kan hufi da ya faro da wannan ƙazamar hikaya ta batun fitsari a tsaye. To idan mutum ya la'akari da wannan hadisi cikin nutsuwa, adraka bi kulli wuduhin anna tashri'a hadha al-masih innama waqa'a fil Madina bi makanin yud'a al-aswafa aw bait hamal. Karatun shine, in mutum ya karanta nutsu ya dubi hadisin, zai ga cewa wannan waƙi'a ta shafan wufi ta faru ne a Madina, kuma a Madinan wannan guda suka ce Aswaf ko Baitu Hamil ko Daru Hamil, kai Daru Hamil, Daru Hamil. Allahu alam, ya zama gu ɗaya ne mai suna biyu ko ɗaya ne da su, wato babba ɗaya ƙarami a ɗaya a cikin ɗaya, ya zama na kama Aswaf ɗin shinge ne babba, kuma akwai wannan Daru Hamil ɗin a cikinsa. Yanayin kuma magana haka yake nuna, domin su Usama da Abdullahi bin Rawaha sun ce kangon na Aswaf nan maki Allah ya shiga tare da Bilalu, shigo Bilalu ya tsaya a ciki, ya kuma jiran ma'aiki alaihi salatu wassalam ya je kama ruwa ya dawo. Kin ga a cikin kangon kenan akwai wani killataccen gu. To wannan abin da ke nuna shi kangon shine Aswaf, wannan kuma ginin da yake ciki shine Daru Hamil. Kenan yadda ma wannan batun kama ruwa ya faru ba ma wai a kango bane, shi kansa kangon a cikinsa akwai wani gini, waje ne hawa biyu wanda Mugira mai da shi titi, bola, wato juji akan titi kuma akan hanyar idan mutane. Ga Abdullahi bin Rawaha da Usama ibn Zaid radiyallahu anhu ma, su kansu da suke zaune a gun suka ga shigar ma'aikin Allah da Bilalu gun, tambayar Bilalu suke me ya faru a ciki. Suna gun kuma zaune, domin sun ce suna zaune suka ga shigar su, su ma da suke gun ba su tsinkayi me ya faru, sai da suka tambaya. Dan daga baya a zo a ce ma ai akan titi ne, a bola, a juji, kan hanya, dokin hanya. Manufa ta fito ko bata fito? To wa kana Bilalul almu'adhdhin bi rufqatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ya kula zai fahimci yadda waƙiyar ta faru, Bilalu ne tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wa zalla sabatu radiyallahu anhum yas'aluna Bilalan an kayfiyati zalika. Babban dalilin da yake nuna haka, haɗuwar sahabbai kan tambayar Bilal, ya aka yi, ya aka yi, gaske ne an yi, to ya aka yi, kowa shi yake tambaya. Da wanda suka ganshin suka fara tambayarsa, da wanda suka ji labari suka neme shi don su nemi ya ba su ilimi. Kama la yakhfa liman ta'ammala siyaqa anna zalika kana qabla ghazwati Tabuk. Kuma idan muka kula da hadisin nan na Aswaf ko Daru Hamil, yana nuna mana siyaƙin hikayar yana nuna cewa a kafin yaƙin Tabuka aka yi wannan waƙi'a ta Madina. Wallazi hadasa fi Tabuka huwa tamdidu waqti rukhsati al-mashi ila salasati ayyam fi haqqi al-musafir. In mutum ya tsaye kula da hikaya zai fahimci Abin da ya faru a Tabuka shine ƙara lokacin ruhsar shafa. A iya zaman Annabi a Madina, idan ka sa hufi daga safiya zuwa dare, to gobe za ka sake sawa sai ka sake sabuwar alwala, sai ka cire shi ka wanke ƙafarka. A ina ne aka samu rusar barin hufi har ya kwan uku, yini da darare? Shine a Tabuka. To abin da ya faru kenan a Tabuka, ƙaruwar muddar ruksa daga yini da kwana zuwa yini 3 da kwanuka 3. Wannan shine abin da ya faru a Tabuka. Wa qad akhrajahu al-Bazzaru. Wannan hadisi da yake nuni ga waɗannan tashri'at kamar da na koro, mutum idan ya koma cikin hadisin da Ibn Abi Shayba ya ruwaita a musannaf nasa 37,000, ko kuwa Musnad na Ahmad bin Hanbal 23,995, ko cikin Musnadul Bazzar 2757, ko cikin Sharhu Ma'anil Asar na Ɗahawi hadisi na 82, ko cikin Al'ausat na Ɗabarani hadisi na 1145, ko Sunan na Dari Kudni hadisi na 197. To in ya tara waɗannan riwayoyi wanda Haisami yake faɗa cikin Majma'ul Zawa'id hadisi na 390, rijalu rijalu sahihi. Ina faɗar wannan shaida da suke faɗa domin yaran ba da mu kaɗai nake magana ba, ina magana da mu, ina magana da su. Shi yasa duk da na kawo hadisi da suka inganta na kan kawo tasihinsu, amma a gaskiyar magana a guna tasihinsu a 100 baya fin 10 makinsa. Ƙwarai yanzu za daɗa kawo muku karatu saboda na jama labarin salafawa sun motsa, na ci to bari in daɗa motsawa. Dama ai jira ake yi, kamar da nake yi wa Amirul Jeshi wani yabo a wasu baituka da ne daliya na ce fa'alan wasalan bil izalati wasa ala kauniha miftaha ilmin murassaki. To kullum motsin su yake da motsu al'amura. To wannan magana da shugaban Ahlus Sunna wal Izala yayi, wannan yake nuna cewa saƙon ya fara kaiwa gaya. To muna fatan sauran ma duk su magantu. Shi ya motsa mun ga iya ƙarfinsa, ya tada kwanji mun ga iya tudun ƙwanduwarsa. Shi ne iya abin da ya faɗa, yaro ne ni. Wannan shi ne amsar da ya ba duk wannan ruwan markar hadisan, wani yaro ne. To shi kenan. Amma ina son tun da har shi ya buɗe wannan shafin, zan ba shi labarin ƙuruciyarsa. Musallah.